Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, subhanallahi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wato na ga abin al'ajabi, abin tashin hankali, abin jimami da ya faru ga mutanen Ngaski Yawuri a garin Kebbi State. Ina son in yi amfani da wannan dama in miƙa gaisuwa na da ta'aziyyata ga gwamnatin Kebbi State, ga matan gwamnan Kebbi, wato Hajiya Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, da mai gidanta Alhaji Abubakar Atiku Bagudu. Sannan ina son in miƙa ta'aziyyata ga iyalai da iyaye da 'yan uwa da dangi da abokanan arzikin mutanen da suka rasa rayukansu a wannan abin al'ajabi, abin tashi hankali da ya faru a nan Ngaski ɗin, inda mutane sama da 100 aka ce sun rasa rayukansu ta hanyar tafiya neman abin da za su ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da na ga video da pictures da ake ta yawo da shi a social media, abin ya taɓa ni matuƙa, abin ya sosa min rai sosai. Akwai wani video da na gani inda ake ƙoƙarin ciro wani mutum a cikin ruwa wanda ya ga ya mutu, sai da aka ciro shi sai yaron sai ke cewa, "Babana ne, babana ne, babana ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya tayar min da hankali. Ina mai roƙowa muku Ubangiji Allah ya ba ku juriya da dangana akan wannan abu da ya same ku. Kuma Ubangiji Allah ya ji ƙan muminai, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mu ma mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya sa iyakacin wahalar su kenan. Abin ya tayar min da hankali, abin ya tayar wa 'yan uwana da 'ya'yana kuma da kansu, abin ya tayar musu da hankali. Kuma ina ƙara mika ta'aziyya ta ga matar gwamnan Kebbi da shi ma gwamnan Kebbin da kanshi, tunda na san wannan abu da ya faru bai zai ji daɗi ba, zai hana shi jin daɗi, zai hana shi samun nutsuwa a tattare da shi. Domin a ce ma an rasa rai guda ɗaya ma ai tashin hankali ne, balle a ce rai har sama da 100 a lokaci guda. Wannan 'yan garin wani hali suke ciki, ya suke ji, ya 'ya'yansu, ya iyalansu, matansu da mazajensu, wani irin hali iyayensu, ya wani irin hali suke ciki? Ubangiji Allah kaɗai ne zai iya kwantar musu da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ji kan mu'mini, Allah ya gafarta musu. Ku kuma mutanen Kebbi gabaki ɗaya ina muku jaje ga bisa wannan abu da ya same ku, kuma ina sake miƙa ta'aziyya ta. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta ku, Allah ya ba ku haƙuri da juriya da danganan rasa wa'annan mutane. Allah ya ji kan muminai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.